Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Mu shiga cikin Mecca Alliance nan, wato alliance da aka yi shi cikin Mecca, sunan da aka sa masa kenan. An yi shi daga Saudi Arabia ne, tsakanin Pakistan, Saudiya da 'yan Turkey. Shi aka sa sunan shi Mecca Alliance, wato za su yi amfani da Article 5 NATO ne, wato attack on one is attack on all. Idan ka taba ɗaya, ka taba duka. Yanzu hakan gama labarin da muke samu cewa 'yan Egypt sun tun file, sun ce kamar suna su karu kan wannan kungiyan nan, kuma yanzu hakan ga ana process da kara su ciki. Haka da ta kara su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kafin a ankara sun yi kauri, sun yi ƙarfi. Wannan kuma yanzu ya sa 'yan Isra'ila tsoro. Idan ka shiga cikin kasan Isra'ila, akwai abin da suke kiran shi Amichai Chikli. Wannan Amichai Chikli nan shi minista ne da ke kula da lamarin 'yan Isra'ila da ke kasan waje. Shine wanda ya fara fitowa ya zo yi magana, yake cewa kamar wato munafuncin Saudi Arabia nan wani abu daban ne. Wai yanzu wato Saudi Arabia ba tun farko ba suna tare da su bane. Saudi Arabia ashe suna zaune kan shingen nan ne, dukkanin inda iska dai fura wurin ke da daɗi, she su kai kansu wurin nan su sha iskan nan. Abin da suke yi kenan ko. Saboda ai wannan ya zama munafunci in ji shi. Wai don tun farko Saudiya na da defense pact da tsakanin su da 'yan Pakistan. Da ku saya ma wurin mana. Yanzu kun je kun yada wannan defense pact nan, kun kara 'yan Turkey ciki. Alhalin 'yan Turkey mu da su muna da fada tsakanin mu daga cikin Syria, muna direct confrontation daga cikin Syria. Banda wannan kuma mu da su muna direct confrontation kan Mediterranean Sea. Amichai Chikli ya ce kamar wannan development ne da ke da ban tsoro sosai sosai sosai. Abin da ya kamata mu mai da hankali ne mu duba, saboda idan muka yi wasa, dukkanin wani wahalan da muka yi duka zai je banza ne. Idan kun tuna wani lokacin da 'yan Isra'ila suka kai ma 'yan Qatar hari, lokacin da da yi yarjejeniya na 'yan Hamas suka kai wannan harin nan, an kira ƙasashen musulman duniya duka, aka zo aka tattaru aka yi magana. Cikin submission na lokacin na faɗi muku ainihin ƙarfin ƙasashen Larabawa ba ƙarfin kuɗi ba ne, ba ƙarfin economy ba ne. Yanzu hakan ga abin da su iya su yi amfani da shi su gama da 'yan Isra'ila shine munafunci, saboda munafuncin kuma sun iya ne sosai. Yanzu gashi nan ya tabbatar da magana na. Amichai Chikli ya ce wato ashe Saudiya ba suna tare da su ba ne, suna zaune kan shingen nan ne ko. Sannan kuma na muku maganan cewa kamar wannan ni ina kallo ba fact ba ne, ra'ayina ne, saboda na san kamar fact ne. Akwai wani maganan da ke nan dama intel ne na pick. 'Yan Russia da 'yan China suna su kafa security pact daga cikin Middle East da babu wani kasa a ciki, su kansu kana kansu guda gudan ga da kafa security architect ne da dai sare su da kuma kowa dai dace da wannan. Shi ni na kyautata zaton cewa kamar wannan ya iya zama wannan. Wasu ba su dace da ni cikin comment section ba, daidai ne, saboda fashin baki ne. Sa na bambanta gaskiya da ainihin fact, na bambanta shi da ra'ayina. Ra'ayina daban ne, ra'ayina kana so ka doki, kuma na baka dalilin da yasa nake ganin abin haka. Kuma shi Amichai Chikli gaga shi yanzu ya zo ya tabbatar da magana na, kuma ya ci gaba da cewa kamar yanzu wannan karo ya nuna musu 'yan Isra'ila cewa kamar ya kamata su ɗaukaka alakan su kan tsakanin su da 'yan Greece, Cyprus, United Arab Emirates da 'yan Somaliland, ba Somalia ba, Somaliland. Sannan wanda kuke gani kan screenin kun ga sunan shi ya Sare, shine kakakin 'yan Houthis. Ya fito ya yi magana ya ce kamar eh, gaskiya ne, sun yarda sun amince, kuma gaskiya ne su suka kai ma 'yan Saudiya hari. An kai ma Saudiya hari, kuma na turo muku bidiyon nan cikin WhatsApp group na, an halbi Aramco welding su daga cikin Jizan ko Jaizan da su faɗi ne. Wurin ake ina daga cikin wurin da ake tona man 'yan Saudi Arabia. 'Yan Houthi sun kai hari wurin nan, wutan da ke buga balbala wurin ba wasa ba ne. Kuma 'yan Saudiya, ministan da ke kula da energy da kanshi ya zo ya tabbatar kamar eh, gaskiya ne. Amma Yahya Saree ya ce kamar wai dalilin da ya sa ne saboda 'yan Saudiya sun yi amfani da drones sun breach airspace su, bai kamata ma su shigo cikin iskan garin kasan su ba sam, amma tun da sun breach airspace su, martanin su kenan. Na ce eh, gwaraze. Na pick wani intel bai juma ba, Wall Street Journal kuma suka report wannan intel nan, amma har yanzu mun ce kamar mu jira dai mu samu ainihin ingancin magana. Amma komai na nuna cewa kamar maganan nan ya zama gaskiya. Donald Trump ya faɗi ma waɗanda suke kusa da shi da advisors cewa kamar yaƙin Iran nan ba winnable ba ne, ba abin da za su yi nasara ba ne. Don shi yana bukatan ya kawo ƙarshen yaƙin nan, ko da ma a ce kamar bai samu ya sign ko ya sa hannu ko ya samu dace kan batun nuclear dealing su nan ba, saboda yana da yakinin cewa kamar 'yan Iran ba za su yi nuclear weapon ba ko ba za su declare nuclear weapon ba har in shi ya sauka. In dai shi ya sauka sannan ma su zo su declare wannan, babu ruwan shi. Ba za a ce kamar shi ne wani abu ba. Gobe ya fito zai ce kamar eh, ana faɗi muku, in dai muddin ni ne shugaban kasa, wani abu haka ba zai faru ba. Shi dafo wanda ke shugaban kasa lokacin nan ya zage mai shi, ya zage mai shi, zage mai shi, tattara dukkanin laifin duka ya dora ma mai shi. Don shi yanzu hakan ga ya ce wai priority shi, ainihin abin da yake buƙata shine me? Shine a buɗe Strait of Hormuz. Na faɗi muku yaki economy ne, ba wai kamar.
America ba su da bama bama ba ne, ba wakan ba su da kayan yaƙin da za su je su yaki da Iran ko su ci gaba da yaki da Iran ba ne. Suna da shi, watakila bai da yawa ne, eh, amma sun yi su ci gaba da wannan yaƙin nan for now. Amma gwada min dalilin da yasa America na da wannan kayan yaƙin nan amma suna janyewa, sun fara janyewa saboda economy, economy, economy. Dalilin da yasa Medvedev, tsohon shugaban ƙasar Russia, yayi wani maganan cewa kamar wai 'yan Iran sun yi su yi nuclear weapon. Eh, gaskiya ne sun yi su yi nuclear weapon, amma yanzu hakan ga ba su ma buƙatar su yi nuclear weapon saboda babban nuclear weapon nan gashi hannunsu, shine Strait of Hormuz nan. Maganganun da muke faɗi duka, kowane lokaci muna kawo muku hujjoji. Dalilin da ya sa mu muka fita daban kenan. Na faɗi muku Washington Post, matsayinsu cikin America. Washington Post gidan jarida ne, amma ba kamar sauran gidajen jaridu ba. Washington Post suna da alaka da 'yan CIA. Dukkanin abin da zai fito, ka san kamar in dai Washington Post sun sa baki su ciki, in dai batun America ne, an ba su hanya ne su leak. Don sometimes gwamnati da CIA suna iya a samu bambancin ra'ayi. To yanzu 'yan CIA na watakila sun fara drift away, don saboda shi sun fara ba Washington Post wasu labarai, sun fara fito muna da shi. Ku ji labarin ga Washington Post, wai 'yan America sun ba waɗanda suke musu kayan yaki, su Lockheed Martins kenan, sun ba su kwana 11 su fito su gwada musu plans da za su yi su yi yaƙin nan, za su yi kayan yaƙin nan da wuri, saboda suna bukatan kayan yaƙin nan da wuri. Kuma in ba suna da kayan yaƙin ko ba su samu kayan yaƙin ba, za su ci gaba da yaƙin gaba ko ba za su samu deal mai kyau ba, saboda ya kamata su ci gaba da yaƙin har lokacin da za su samu mai deal mai kyau. In ba haka nan ba, kayan yaƙin su zai kare, lokacin dole a dungurar da su, a gama da su, su wulaƙanta duniya. Don shi an fara takura musu kawo wannan kayan yaƙin nan. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda jini sa sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai na Salman Al-Farisi. Bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.